Shin kana son ka zamanto biloniya ta hanyar intanet? Ya ake kasuwar cryptocurrency? Ya ake samun kuɗi da wayarka har ma a ringa biyan ka albashi? Ya za ka koyi hacking? Ya za ka sato labaran mutum ta cikin wayar shi? Ya za ka amfani da application har a rinka biyan ka? Ya ake hacking? Ya ake tracking in wayar da ta ɓace? Ya ake samun kuɗi sosai da waya wanda ma ma'aikacin gwamnati da yake aiki ba zai kai ka ɗauka albashi ba? To domin sanin wannan sai ka daure ka kalli wannan bidiyon daga farko shi har ƙarshe. Wato wata channel ce wadda mai matuƙar amfani, wadda ba kamar ta, wadda take koya abubuwa a wajen fasaha, kimiyya, technology, ci gaba, yadda mutum zai yi kuɗi da wayarsa ba tare da ya siyo wani kwamfuta ba, ruwan shi da wata kwamfuta ba, ruwan shi da wata, da wayarka za ka iya yin kuɗi sosai sosai sosai, ka samu kuɗi sosai da ita.
Domin sanin wannan channel sai ka ɗauki wayarka, ka hanzarta ka ɗauki wayarka ka duba a cikin YouTube, ka shiga cikin YouTube kamar haka. Bayan ka shiga cikin YouTube za ka duba can inda wajen research, bayan sai ka rubuta Muhab Tech. Bayan ka rubuta Muhab Tech zai baka bidiyoyi kamar ga sunan, yadda za ka samu kuɗi, yadda za ka samu kati, ga sunan da sauransu abubuwa, bidiyoyi na technology. Za ku duba cewa bidiyoyi ne na yadda za ka saita wayarka idan ta samu matsala, za ka samu kuɗi, yadda za ka samu katin kira, yadda za ka saita WhatsApp ɗinka da sauran bidiyoyi ne ga sunan. Bidiyoyin shi kuma ana ganewa sosai sosai, ga sunan bidiyoyi ne na fasaha, na kimiyya. Ok, domin kasancewa da wannan YouTube sai ka danna masa subscribe kamar haka, sannan kuma ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar Muhab Tech ya sako duk wani sabon bidiyon shi za a sanar da kai cewa Muhab ya sako sabon bidiyon, ka je ka kalla. Za ku iske cewa bidiyoyin shi gaskiya ana gane su sosai, ga sunan bidiyoyi ne na fasaha, na technology, wanda insha Allah yana kallon wannan bidiyo, insha Allah kuɗin data, sa data ba ruwan shi sa data, yana koyarwa yadda za ka samu data kyauta kyauta ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Ga sunan bidiyoyin shi, sannan kuma da Allah ku danna masa like a dukkan bidiyon shi da kuka kalla, hakan yana ƙara masa ƙarfin gwiwa. Ok, a nan nake ce muku wassalam, sai mu haɗu a wani bidiyon.